Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Shaƙuwa ce kashi na 24. Shafa kansa Buzu ya ɗanyi kafin ya isa ƙofar falon Hajiya yana sallama. Hajiya ta masa iso ya shiga ya soma gaida ta. Gaba ɗaya hankalinsa na ga waje yanda su Maryama da Sajida ke zaune. San bai samu sakewa a gidan ba. Ko da ya fito, Maryama ce kawai ta samu zarafin gaida shi. Sajida kam ƙuri ta masa tana jira ta ji ko zai mata magana, shiru. Bai samu zarafin jimawa a gidan ba, sauri sauri ya yi ma Hajiya sallama ya fice. San Maryama bata lura da yanayin ƙawar ta ba, sai bayan sun kule a uwar ɗakin Hajiya, Maryama ta lura da canzawar Sajida. Dole Maryama ta tasa Sajida a gaba ta faɗa mata abin da ke damunta. Sosai Maryama ta tausaya ma Sajida, tabbas ta sani tana tsananin son Haris, sannan ta sanadiyar Sajida suka saba da shi. Wannan karan kam ta ɗau alwashin za ta iya ƙoƙarinta wajen ganin Haris ya sauke idanunsa kan ‘yar uwarta kuma ƙawarta. San ba ta ƙaunar abin da zai kuma kawo musu saɓani, musamman yanzu da Sajida da ƙannenta suke tare da zama gidan Hajiya. Idan kaga sun tafi gidansu, to weekend ne. Hakan yasa attention ɗin AT kacaukam ya koma gidan Hajiya. Sam Shema'u ba ta gabansa. Wani sa'in har faɗa yake ma kansa kar Allah ya hukunta sa da haƙƙin Shema'u. Daga Ashfaq har Buzu, yanzu AT ya ɗan ɗaga masu ƙafa ba kamar da ba. Ko yayi niyyar fatattakar su ma, Hajiya ke hana sa. Hankalinta duk ya gaza kwanciya, Buzu ya yi disappointing ɗinta. Ga wayar da Alhaji Aminu ya matsa mata da shi, yana so ya zo wajenta. Nan ta soma tunanin ai gwara ya zo ma ta samu kuɗi, ta san ta yadda za ta zo soma ɓullo ma al'amarin Haris, Buzu da kuma Ashfaq. Babban abin da ya fi ɗaga mata hankali shine yanda yaran gaba ɗaya suka guje ta lokaci guda suka koma gidan Hajiya. Kai, dole ma ta san abin yi, if not ƙura babba na neman ɓarke mata. Bayan kwana 2 Maryama na faman zillumin maganar da Buzu ya faɗa mata, ta kasa fahimta, wai shi tuntuni ƙaunarta yake. San bata taɓa kawo soyayya yake mata ba, a iya tunaninta shaƙuwa ce kawai a tsakaninsu. Turƙa shi, lallai Haris yana neman ya jangwalo mata wani aikin. Tunda wannan magana ta shiga tsakanin Maryama da Buzu ya rage zuwa gidan, domin kuwa cike da faɗa ta sanar da shi sam babu ɗigon soyayyarsa a zuciyarta, sannan ita ba aure za ta yi yanzu ba, sai ta cika ma uncle burinsa na ganin cewa ta yi karatu sosai. Wani sa'in har jajen Hajiya ma take yi. Kwana 2 da faruwar haka Ashfaq ma ya zo da nasa batun. Sosai hankalin Maryama ya tashi, me suka maida ta? Dama duk wannan kulawa da suke bata suna da wata manufa a kanta. Lokaci guda ta canza masa gaba ɗaya, ba kamar da ba. Idan suna waje ma ba ta zama. Tamkar mai juju haka ta koma. Wani irin tsanar su take ji. Ko da Hajiya ta sami AT da batun ma ya ji daɗin hukuncin da Maryama ta yanke. Sannan ya ƙara da sam ba zai takura ta ba. Duk wanda take so shi zai aura mata. Tunda Shema'u ta samu labarin Buzu yana son neman auren Maryama, ta yi wata dariyar mugunta, domin kuwa tuku da makircin da za ta haɗa masu sai sun kuka da kansu. Duk wannan badiri da ake, Sajida ba ta da labari, domin kuwa satin baya da ya wuce suka dawo gida daga gidan Hajiya. Shema'u ta turo ƙofar ɗakin Sajida ta shigo da sallama, fuskar ta falfara'a. Murmushi Sajidar ma ta saka mata, kana ta ce, "Anti, lalle kin sha kewar mu sosai sannan muke gidan Hajiya." Shema'u ta ɗan yi takaitaccen murmushi kana ta ce, "Ba dole ne kewar ku ba, gaba ɗaya gidan bai man daɗi ba, amma tun da kuka dawo sai gida ya koma kamar da. Ina tunanin duk ran da kika yi aure shikenan, daga ni sai su Jamal da Baby Ni'ima." Ta ƙarashe tana wani narkar da fuska kamar za ta yi kuka. Sajida ta ɗan murmusa haɗi da rufe fuskarta, kana ta ce, "Anti, ai ba yanzu zan yi aure ba, kin san Daddy ba zai bari ba." Bata kai aya ba Shema'u ta ɗan yi takaitaccen murmushi mai sauti, kana ta ce, "Kai haba Sajida, bayan amincewa Maryama, me yasa ke ba zai amince miki ba? Ko da yake ba laifin dakta ba ne. Ya amincewa Maryama ta tsaye da manemi saboda gaba ɗaya dukan su biyu masoya, su biyu soyayya ce tsakaninsu, ba shaƙuwa ba ce." Sajida ta ɗan karkato tana duban ta da kyau kafin ta ce, "Anti, yaushe aka yi hakan? Bani da labari. Sannan su wa kike nufin soyayya ce tsakaninsu da Maryama?" Ta ƙara shi fuska ta fal alamun tambaya. Ɗan gelo dafa ta Shema'u ta kana ta ce, "Dakta ba laifinsa ba ne, ya amince saboda Hajiya ta masa huɗubar cewa san ba za ta ƙyale Maryama ce ta karatun boko ba, kamar yadda ya ci maku buri sai ta yi aure." Ta ɗan ja fasali kana ta ci gaba da faɗin, "Sajida, both Haris da Ashfaq idanunsu ya rufe da soyayyar Maryama. And to tell you the truth, gaba ɗaya ta ƙi amanta da su saboda soyayya take ma daddyn ku. Domin sanda ya zaunar da ita ya mata maganar cewa ta yi ita karatu za ta yi yanzu kamar yadda yake son ku da shi, ba aure ba. Sajida, I'm telling you this based on experience.
Na zauna da mutane da dama, sannan shekaru na da naki ba daidai bane ba. Abinda babba ya hango, yaro san ba zai hanga ba. Sajida, wallahi baki bi na bashi rantsuwa. Tsananin soyayya da Maryama ke yi ma mahaifinku shi yasa ta kasa aminta da buƙatar zaratan maza har guda biyu. She's playing innocent with you. Ya kamata ki buɗe idanunki da kyau ki san cewa ke yanzu kin girma, ke ba yarinya bace kuma. Saurayinki ya makance da soyayyarta, sannan ita ta makance da soyayyar mahaifinki. Ta kamo hannayen Sajida wacce tuni ƙwalla sun ciko idanunta kafin ta mararece murya ta soma faɗin, "My Saji, ina son ki. I don't want you to get hurt. Idan saurayinki ya auri Maryama, you will end up with getting hurt. Haka idan mahaifinki ya aure ta, same abu zaki ji. Da only abin da ya kamata ki yi shine ki kwaɗaita mata auren Ashfaq. Kin ga idan ta auri Ashfaq, buzu dole ya haƙura ya kauce ya ƙaunace ki, tunda dama yana son ki, ba wai baya son ki ba. Kawai dai idanunsa sun makance ne akan Maryama. Sannan daddyn ku, forget about her. Kar ki je mata da hantara ko faɗa. No, bi ta a sannu. I assure you, idan kika sauke kanki kika nuna mata muddin bata auri Ashfaq ba, ba za ki taɓa samun attention ɗin Haris ba. Na tabbata za ta saurare ki tunda tana son ki. And your dad, kar ki canza masa. Ki ci gaba da zama good girl. Sai ya fi jin daɗi, ke ma ya ƙyale ki, ya baki freedom ɗinki, kin ji ko?" Ta ƙara shi murmushi saman lips ɗinta. Ƙaƙarar murmushi Sajida ta yi kafin ta ce, "You are absolutely right, aunty. Duk abin da haƙuri bai ba da ba, tashin hankali ba zai ba da ba. I agree with you. Na gode da shawaranki, aunty, you the best." Ta ƙarashe suna masu hugging juna. Washe gari bayan sun fito daga computer class, jigum Sajida ta yi haɗi da rafka tagwami. Maryama ta gyara laptop bag ɗinta, ta tura pen cikin jakar kafin ta ƙaraso ta zauna gefenta. Dafa ta yi kana ta soma faɗin, "Sajida, lafiya kika yi tagumi haka? Sistu, faɗa min me ke damun ki, please." Ƙaƙarar murmushi Sajida ta yi haɗi da goge ƙwallo da suka zo mata kafin ta girgiza kai ta ce, "Babu komai, kawai na tuna Mama Ju ne da momi na." Murmushin ƙarfin hali Maryama ce, domin kuwa ta tuna da umminta har ma da ta Aisha ita ma. Kafin ta riƙo hannun Sajida ta ce, "Insha Allah yanda suke yanzu ya fi masu nan." Maryama ta ciro book ɗinta tana duba abin da aka masu kafin a zo ɗaukar su. Sai bayani take ita kaɗai, sam hankalin Sajida baya wajen. Rufe littafin ta ɗan kaikaito sosai, suna facing juna ita da Sajida. Kafin ta dafa kafaɗanta ta ce, "Saji, me ki damun ki? Wallahi na san akwai. Abin da kika faɗa min earlier ba shine kawai damuwarki ba. Kina da wani damuwa and baki so ki faɗa min. Kar ki mance, mun ce za mu koma tamkar yadda muke da. If we are hiding things from each other, ba za mu koma kamar a baya ba. So just share it with me, please. Maybe I can help." Ta ƙara laɓɓanta ɗauke da murmushi. Murmushi Sajida ta yi kafin ta ce, "Maryama, you are the one keeping this from me. Duk abin da ya faru ina sani, na san komai." Gaban Maryama ya yanke faɗi kafin Sajida ta ci gaba da faɗin, "They both love you. I mean Ashfaq da Haris. Na san har sun yi magana, but ke da Daddy ba ku goyi bayan abin ba. I wonder yanda za ki ki aminta da soyayyar zaratan maza har guda biyu, Haris da Ashfaq. Is it because you are in love with my dad?" Ta ƙara shi tana ɗaga gira sama. Gaba ɗaya Maryama ta daburce, cikin sauri ta soma girgiza kai tana faɗa, "Haba Sajida, I thought you have already talked about that. Haba haba, dan Allah ki daina irin wannan maganar. Ta yaya za ki soma wannan tunanin? Uncle fa daddyn mu ne gaba ɗaya, daga ni har ke. So ina ga bai kamata muke wannan makamanciyar haka haka a kansa ba, please." Katse ta Sajida ta hanyar ɗaga hannu. Ga mamakin Maryama, murmushi ta gani saman fuskar Sajida. "Shikenan, that is what I want to hear. Yanzu na yarda shakuwa ce tsakaninki da daddy na. What about Haris? Shi kuma kina son sa ne? Yasa ku labarin baki man ba bayan kin san matsayinsa a wajena?" Murmushi Maryama ta kafin ta ce, "Would you stop being silly? Haris kam ai naki ne ke kaɗai da yardar Allah." Sajida ta yi murmushin jin daɗi kana ta ce, "Shikenan, tunda kin ce haka na yarda da ke. To Ashfaq fa, me yasa kika ƙi sa?" Kasa ce mata komai Maryama ta yi sai kallon da ta bi ta da shi. San ba ta san yaushe Sajida ta yi wayan da har take tambayoyi irin haka ba, saboda ta san wautar Sajida tuntuni. Ganin bata bata amsa ba yasa ta sakin wani murmushi, kana ta ce, "Ke da Ashfaq will make a perfect couple. Dukan ku Hajiya tana son ku, tana ji da ku. And you know, ya ba da rayuwarsa fansar take rayuwar sanda barayi suka shiga gidan Hajiya. If I were you, I want to reject him. Sannan idan kika amince da aurensa, taka ne kawai zan yarda, ba son mahaifina ko saurayina kike ba. Only then za mu koma tamkar da. Amma idan har kika ƙi aminta da amsar soyayyarsa, to kuwa zan ci gaba da kallon ki a matsayin maciya amana, mai neman aure min saurayi ko mahaifi." Daga haka Sajida ta miƙe tsaye, fuskar ta babu walwala. Ba sai an ce maka har cikin zuciyarta iyakacin gaskiyarta kenan ba. Maryama ta bi ta da kallo daidai lokacin da Malam Habu ya iso ɗaukar su.
Gaba ɗaya yau da zancen ta wuni, ita kam ta gaji da dakon soyayyar wanda bai san tana yi ba, ko ma ya sani shi ɗin ba tsararta ba ne, sannan ko da gigin wasa ba za ta taɓa fatan aure ya gifta tsakaninsu ba. Ta yarda tsantsar shakuwa ce kawai tsakaninsu, wanda har ta kai ga hakan na haifar mata da wani negative tunani. Sannan fatanta da burinta a yanzu shine su reconciling shakuwarsu ita da Sajida, sannan duk abin da Sajida ta faɗi game da Ashfaq gaskiya ne, ya kamata ta basa chance tunda dama tana jin wani al'amari a tattare da shi, duk da babu ɗigon soyayyarsa a zuciyarta da sunan su kasance inuwar aure. Har dare Hajiya sam bata gane kan Maryama ba. Mafarkin da ya yi a daren yau ya fi na kullum firgita sa. Mominsa da Maryama ya gani a tare duka suna kuka suna faɗin ya ceci rayuwarsu. Sosai hankalin Ashfaq ya tashi, kenan mominsa tana cikin tashin hankali na rashin sa. He's afraid kar Daddy ya tsaface ta ita ma. Momi tabbas tana buƙatar sa, sannan Maryama ma tana buƙatar sa. Abin da ya ɗaure masa kai ya rasa gane me yasa yake mafarki da mahaifiyar Maryama da ita kanta Maryamar. Wani taimako suke nema wajensa? Tabbas yana buƙatar ya yi tunani sosai. Ba zai daina jarraba neman auren Maryama ba har sai yanda ƙarfinsa ya ƙare. Tabbas akwai wani babban al'amari da ke faruwa gidan Dr. Eti. Only Allah knows what. Baccin da Ashfaq bai koma ba kenan, ya miƙe ya ɗauro alwala ya shiga jero na filfili. Jikin Hajiya gaba ɗaya ya yi sanyi ganin yadda Ashfaq ya susuce gaba ɗaya yana faɗin irin soyayyar da yake wa Maryama. Tun Hajiya tana ɗaukar abin nasa kamar wasa har dai ta soma jin tausayinsa sosai. Allah ya haɗa jininta da Kinafas, tana jin sa tamkar ɗanɗan da ta haifa a cikinta. Ko da Attahiru zai ƙi auren Maryama da Ashfaq, muddin Maryama ta amince da soyayyar da Ashfaq ke mata, to fa sai yanda ƙarfinta ya ƙare. Ashfaq ya kuma maraice fuska ya ce, "Hajiya, wallahi da gaske nake son Maryama ki. Hajiya, mahaifiyata ta da muna ya aure, sannan ni Maryama kawai nake so, wace Daddy na yake so na aura, san ba ta da kamun kai. Hajiya, ki taimaka min dan Allah." Sauke nan nauyin ajiyar zuciya Hajiya ce kafin ta ɗago ta dube sa. Ni san ba zan ƙi aurenka da Maryama ba, mai sunan Larabawa. Ka san sunan naka wahalar faɗi yake bani. Na fi ganewa na kira ka da Kinafas. A marmasa Ashfaq ya yi domin sosai Hajiya ke burge sa. Hajiya ta ci gaba da faɗin, ni hakan ma dai sai ya fi min daɗi, amma muddin ɗiyata bata amince ba, to fa gaskiya babu abin da zan iya akai, domin amincewarta shine nawa. Ashfaq ya sauke nan nauyar ajiyar zuciya kafin ya ce, "Shikenan Hajiya, ki yi ta mata addu'a alkhairi, Allah ya zabar mata da abin da ya fi alkhairi. Iyayena suna ƙasar Saudi, mahaifiyata ta tafi jinya, muddin suka dawo ban yi aure ba mahaifina zai aura min waccan yarinyar da nake faɗa maki." Da sauri Hajiya ta katse sa da faɗin, "Allah ya tsare ka da auro irin matar Attahiru. Shi dai da Allah ya jarabta da auren roba-roba, bana fatan wannan waƙi'a da kuma sauka kan wani nawa. Insha Allahu sam ba za ka auri fentattiya ba. Allah shi maka albarka ya zaɓar maka abin da ya fi alkhairi." Ashfaq ya amsa da amin hajjiyar mu. Tana ƙure ɗaki tana sauraron conversation ɗin nasu. Tausayin Ashfaq ya cika zuciyarta. Lokaci guda tana tuno yadda suka rabu da Sajida. This is the only way for her. Ta haka ne kurum Sajida za ta aminta cewa ita ɗin mai ƙaunarta ne. Sannan Ashfaq ya cancanci ya mallake ta ko da babu soyayyarsa a zuciyarta. Sannan haka ne kawai zai sa ta daina yaudarar kanta da ruɗin kanta wajen tunanin uncle. Miƙewa ta ta zura hijab ɗinta, ƙirjinta na dukan tara tara, ta nufo falo. Daga Hajiya har Ashfaq kallo suka bi ta da shi. Ashfaq ya ɗan miƙe yana faɗin, "Hajiyar mu, ni zan wuce." Hajiya ta amsa masa kana suka yi sallama, ya kuma kallon Maryama kafin ya nufi ƙofa. Ya ɗaga labule ya ji muryarta tana kiran sunansa. "Ya Ashfaq." Jiyowa ya yana duban ta ba tare da ya iya furta ko da kalma ba. Cikin sanyin muryarta ta soma faɗin, "Na amince ka zama mijina." Baki sake Ashfaq ke duban ta, maganar tamkar ba daga bakinta ya fito ba. Hajiya kuwa kamar talabijin haka suka zame mata wajen kallo. Ta dubi wannan, ta dubi wancan. Fara'a ta kasa gushewa, farin cikin ta ya bayyana sosai. Ƙarasowa ta ta rungume Maryama tana faɗin, "Ya albarka dai ya Allah ya saka ki a aljanna, ni na sani ba za ki watsa min ƙasa a idanuna ba." Ashfaq da ya samun kansa ya da rashin yarda da abin da Maryama ta ce. Gaba ɗaya ma kasa furta komai. Bai bar gidan ba sai da ya samu yin magana da Maryama. Sosai abin ya damu Ashfaq yadda Maryama ta sauya lokaci guda tamkar ba ita ba. Abin nata akwai ayar tambaya, amma sam bai so yayi wani matsalar rashin yarda ya shiga tsakaninsu. Bayan ya tafi suka kulle a ɗaki ita da Hajiyar ta. Hajiya na tambayar ta, ta tabbata tana son Kinafas? Maryama ta gyaɗa mata kai kana ta ce, "Hajiya, ina so kowa ya kasance cikin farin ciki. Na tabbata idan Allah ya yarda aurena da ya Ashfaq shi zai haifar da farin ciki ma kowa. Sannan kin mance tun ina karama na sha faɗa miki cewa Duk abin da kike so, ni ma shi nake so. Tunda kina so na da kinafas ɗinki, ni ma ina son sa. Saboda na san ba za ki taɓa zaɓa min abin da zai cutar da ni ba. Ummi ta, Allah ya gafarta mata. Haihuwa ta kawai ta, amma renona gaba ɗaya ke ce kika yi. Ba ni da tamkar ki bayan Ummi a duniya. Hajiya dai kallanta kawai take tana murmushi, ƙwalla na neman ciko idanunta. Gaba ɗaya ta kasa faɗin komai sai rungumar Maryama da ta yi. Su duka suna ƙoƙarin zubar hawaye. Hajiya ta riƙe hannayen Maryama, kana ta ce, "Ɗiyata kenan. Kin amince ba za ki ci gaba da karatu ba kamar yadda kike da burin haka? Sai kin yi auren ki ci gaba kenan?" Maryama ta murmusa, ta sa hannu ta goge hawayen da ya gangaro ma Hajiya. Kana ta ce, "Hajiya ta, duk abin da ke so ni ma shi nake so. Na san kina so ki ga aure na tun da sauran ƙarfin ki. Ina so na faranta miki, shine samun albarka na." Ta ma saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami.